Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna ƙudurar Allah. Wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda bin ko'ina suke da kallo cikin mamakin mutanen da suka gani a gurin. Kallon juna suka yi kana suka maido kallon su kan mutanen da suke zaune. Wasu kuma a tsaye, da wasu irin jajayen kaya a jikinsu sai zane da ke kan fuskarsu. Za su kai kimanin su 20 da ɗoriya. Babu wanda ya tanka a cikinsu duka, sai daga can baya aka yi magana da cewa, "Barka da zuwa ɗan zaki. Tabbas ka cika ɗan halak wanda ke saka alkhairi da halacci, ga kuma soyayya mai tsanani wanda ban taɓa jin ta ko ganin irinta ba. Maza ka miƙo min mahaifinka, ni kuma na miƙa maka matarka." Abdallah ya ce, "Ba haka muka yi da kai ba, dole sai na ga lafiyar Bintu kafin na baka mahaifina." Wata shegiyar dariya ya sheƙe da ita kafin ya ce, "Yaro, kar ka manta fa fadata ka shigo, don haka gardama ba taka ba ce, kawai ka yi abin da na saka ka. In ba haka ba zan nuna maka ƙarfin ikona. Ko da yake ma bar shi, dama na sha alwashin ta hanyar ku zan samu cikar burina. Don haka yanzu a gabanka mahaifinka zai buɗi baki ya sanar da ni inda suka ɓoye wannan diamond ɗin." Take ya shiga yin wasu siddabaru duk da ya san ba lallai ne ya yi ba. Yana kuma daga inda yake ba tare da ya fito ba su Abdallah sun gan shi ba. Kafin ƙiftawar ido Daddy Abubakar ya fara wani irin jijjiga kafin wani lokaci jikin shi ya saki. Yana fitar da wani irin numfashi. Da sauri Nani ya fito daga inda ya ɓoye cike da mamakin farfaɗowar da Abubakar ya yi ba tare da ya yi masa wani aiki ba. Don siddabarun da ya yi yanzu gwadawa kawai ya yi, tunda yanzu ba shi da ƙarfin siddabaru kamar da. Cike da tsananin mamaki Abdallah ke kallon shi, cikin rawar baki ya nuna shi tare da cewa, "Daddy Mansur, kai ne dama?" Daddy Jafar ya ce, "Haba Abdallah, me na gaya maka? Ai ni ban yi mamaki ba saboda duk wasu alamu sun gama nuna Mansur a fili." Cikin wani irin taku irin na taƙama ya ƙaraso gaban Daddy Abubakar, wanda ya buɗe idanunsa tsaf yana bin Mansur da wani mugun kallo. Hannu ya sa ya ɗago haɓarsa ya ce, "Ɗan uwa, yau fa ka dawo mutum, ina taya ka murna." Ya faɗa yana jifansu da wani shu'umin murmushi. Abdallah kuwa kallon da yake wa Daddy Mansur hatta Daddy Jafar sai da ya nutsu don son gano ma'anar kallon. Tunda suka zo suna bakin gurin sun rasa inda Mansur ya shiga, ba su san ta hanyar da ya bi ba, domin su dai ba su ga gida ko wani waje da ke nuna alamun da mutane a wajen ba. Tashin hankalin da ta shiga ba mai misaltuwa ba ne, wannan ai shi ne ta samu yanzu kuma tana shirin ganin rashi. To ina wannan shu'umin ya shiga da har ya ɓace musu? Ga shi dai tabbas ba su yi kuskuren hanya ba daga ita har yaran nata. Cirko-cirko suka yi suna jiran tsammani. Ɓangaren Abba Umar kuwa sai da suka ɗan samu nutsuwa kana yake ba wa Hajjo labarin abin da ya faru tsakaninsa da mutanen nan masu kashe su. Ya ce, "Hajjo, na fahimci cewa kuɗi shi ne matsalarsu, don haka sai na siye su da shi kamar yadda aka ba su aikin kisa a kansu. To barin aikata kisan ma ba zai gagara su bar shi ba, don haka sai na ce da su ya faɗi farashin da aka ba su, ni kuma zan ninka musu sau 5. Yadda dai ya sanar da ni za a ba su 500,000, don haka ni kuma na ce zan ba su miliyan 5 su rabu da ni, kuma su je su ce wa wanda ya saka su sun yi abin da aka umarce su. To kin ji dalilin da ya sa ba su kashe mu ba." Hajjo ta ce, "Ikon Allah, idan kana da kuɗi babu abin da zai gagare ka. Haka kuma idan kana da su kana cikin tashin hankali. Allah dai ya sa mu dace." Da amin suka amsa shi da Asma'u. A ɓangaren su Safwan kuwa sun yi abin da ogansu ya umarce su, don kuwa cikin ƙanƙanin lokaci suka kama su Alhaji Ashir da tawagarsu. Lokacin da Alhaji Sama'ila ya ga Samira a cikin jami'an tsaro na farin kaya, sai da ya suma. Samira ce da kanta ta zuba masa ruwa ya farfaɗo, amma yana kuma haɗa ido da ita sai ya kuma sheƙawa. Da ta kuma zuba masa ya farfaɗo zai koma kenan ta tattake ta sheƙa masa maruka har guda biyu, hagu da dama. Wani irin ƙayataccen murmushi ta saki na samun nasara da cin gari. Ta ce, "Sama'ila sakarai, ko da yake sakarcinka ya matuƙar taimaka min, don da baka kasance wawa ba, Da na san ba lallai ne na samu nasara kamar yadda na samu yanzun ba. Zuba mata ido idanunsa na ruwan hawaye ga wani irin yaji kamar za su faɗo ƙasa. Ta ci gaba da cewa, ni ɗin ƙarya ce gabaki ɗaya na gaibu ce. Labarina gaibu ne amma a wajenka. Rayuwata tare da kai ka ƙaddara a mafarki ka yi ta, yayin da gaskiya ta bayyana a farke kuma ƙaryarka ta ƙare a farke. Dariya ta yi irin ta tura haushin nan kana ta miƙe daga durƙuson da ta yi a gabansa. Tana cewa, Sama'ila, na gode fa da aikin da ka yi min na saka wahala. Na saka ka wahala da yawa, to amma dai babu damuwa tun da ga shi yanzu soyayya ta yi rana, tunda ta ƙure ƙaryar masu ƙarya. Daga haka suka fita daga ɗakin da aka loda su, wani irin ihu Alhaji Sama'ila ya saka, tare da rushewa da wani irin kuka mai cike da nadama da takaici. Sauran kuwa ba su da bakin magana duk da suna so su magantu saboda tonuwar asirin da Sama'ila ya jawo musu da kuma zubewar mutuncinsu geme-geme da su an watsa su a kurkuku kamar wasu karnuka. Kaɗan ma kuka gani. Don in dai a kan ha'inci da hassada da yaudara ne, to ba ku ga komai ba kwaron kwatsa dubu. Daga ɓangaren su Laila kuwa, tun da Abdallah ya fita suka taru gaba ɗayansu a falo. Laila ce ta fara nema da su gabatar da junansu don tana son sanin su Dije da kuma abin da ya kai su gurin nan. Ai kuwa ba tare da ɓata lokaci ba Dije ta ba wa Ummi Laila dukkanin labarin abin da ke faruwa a cikin zuri'ar Alhaji Balarabe. Abin da kawai da bata faɗa mata ba shi ne Bint, saboda Dije har yanzu bata fahimci inda maganar matar ta nufa ba. Bare zuciyarta ya kawo mata cewar mahaifiyar Bintu ce wannan. Sai kuma labarin Nafisa wanda bata san duk al'amuran ba kuma ganinta bai shafi Lailan ba. Ita dai Ummi bata ce wa Dije komai a kanta ba, tunda ta fuskanci bata sani ba. Cikin son nuna ƙarfin ikonsa da kuma aiwatar da ƙudurinsa ya sa a fito da Bintu. Lokacin da aka fito da ita hannayenta ɗaure, bakinta kuwa duk ya yi alamun jini-jini. Kana duban ta ka san ta sha maruka. Da wani irin sauri Abdallah ya nufe ta, sai dai kan ya kai ga ƙarasawa ya ji an riƙe shi ta baya, ita kuwa Bintu wani ya saita wuƙa a maƙoshinta. Dadi Mansur ya ce, yaro ka tsaya iya matsayinka. Na gaya maka nan fadata ce, idan ka kuskure abin da nake so yanzun zan sa a farke min wuyan wannan ƙwailar matar taka. Dadi Jafar ne ya wa Abdallah alama da ya yi haƙuri su gabatar da shirinsu ba tare da sun samu tangarɗa ba. Hakan ne ya sa Abdallah danne zuciyarsa. Bintu kuwa duban Dadi Mansur take ita ma cike da mamaki don tun da aka kawo ta gidan ba ta taɓa ganin shi ba. Dawo da hankalinta ta yi kan Dadi Abubakar da yake magana ƙasa-ƙasa irin ta majinyata. Ya ce, ba zan taɓa sanar da kai abin da kake son sani ba, sai dai ka kashe ni. Dariya Dadi Mansur ya yi tare da cewa, yo ai ba kai zan kashe ba. Ka ga waɗanda zan kashe, wataƙila ma na haɗa da ɗan raino. Ya faɗa yana kallon Dadi Jafar. Cikin abin da bai wuce sakanni ba Bintu ta shiga tariyo muryar a ƙwaƙwalwarta. Tana kuma auna a wajajen da take jin muryar da kuma fuskar mai muryar. Kamar an fusgo maganar daga bakinta. Haka kuma tamkar dirar mikiya su Abdallah suka ji maganar. Nuna shi ta yi da yatsa, bakinta na rawa ta ce, ya Abdallah, wallahi wannan ba Dadi Mansur ba ne, Dadi Habib ne. Cikin matuƙar mamaki da razana gaba ɗaya suka kalli Bintu, hatta da shi kansa uban gayyar. Zuba mata ido suka yi. Yayin da a hankali kuma suka maida dubansu kan Nano suna so su gano ta yaya ya zama Habib bayan fuskar Mansur suke gani. Cikin tashin hankali Bintu ta kuma cewa, wallahi ba shi ba ne, ga muryarsa nan. Daga bayansa suka ji an ce, tabbas Bintu wannan ba Mansur ba ne, Habib ne. Gaba ɗaya suka juya don ganin mai wannan magana, cike da mamaki suke dubansa. Ba kowa ba ne sai Alhaji Rufa'i wanda ita Bintun ba ta san shi ba. Ya ci gaba da cewa, kai kam Habibu ka gama taɓewa duniya da lahira, domin Allah ma ba zai yafe maka laifin haɗa shi da wani ba. Ga kuma haƙƙi wanda shi ma ba zai yafe maka ba har sai waɗanda ka cuta sun yafe maka. Kuma su ma ba za su yafe maka ba har abada. Cikin tashin hankali ya nufo Alhaji Rufa'i yana cewa, kai kuma daga ina, wa ya kawo ka gurin nan? Kuma a ina kuke da shaidar cewa Habib ne a gabanku ba Mansur ba? Daga bakin ƙofar shigowa suka ji wata murya tana cewa, ni ne tabbaci. Gaba ɗaya suka kuma Ɗibar idanunsu suka mayar kan Daddy Mansur da yake sako kansa falon. Kai, wannan abin mamaki da yawa yake. To wai me yasa kuke son ruɗa mana tunani? Cewar Daddy Jafar kenan da ya rikice da mamaki. Daddy Mansur ya ce, kar ka damu Jafar, abin a fili yake, ni ne nan Mansur na ainihi wanda kuke zargi da laifin ɗan uwana. Daddy Habib ma ya ce, au, wai ku kun yarda da abin da gidahumar yarinyar nan ta faɗa da wannan maƙaryacin? Da sauri ya dawo kusa da Daddy Mansur ya kama shi suka haɗe guri ɗaya don ya kuma ɓatar musu da tunani. Yana cewa, ni ne Mansur, ko kun ƙi ko kun so, yana so kawai ya yi amfani da ni ne don cimma burinsa. Bintu ta ce, wai ko dai ka zare ne Baba Habibu? Ga abu a fili amma kana ƙoƙarin maida shi rainin hankali. Ka sani cewa muryarka ba za ta taɓa ɓoye min ba. Idan ka ɓoye fuska, to muryarka ta tona ka. Don ba ta ɓoye ainihinka ba. Abdallah kamar mutum-mutumi haka ya zama a gurin. Saboda shi dama can bai iya irin wannan surutun ba, sai dai ya yi aiki a aikace. Da ba don Daddy Jafar da ya dakatar da shi ba, da tuni ya daɗe da ɓalle hannu da ƙafar mutumin da yake kiran kansa da matsayin Mansur. Wanda shi dama tun da ya ɗora idanunsa a kansa ya san cewa ba Daddy Mansur ba ne, Habib ne. Yana shirin bayyana hakan sai kuma Binta ta riga shi bayyanawa. Dariya Daddy Habib ya yi tare da cewa, ku kiyaye ni saboda yanzun a fadata kuke. Don haka ina tabbatar muku da cewa duk wanda ya zo gurin nan ba zai fita da ransa ba. Har da ni mahaifiyarka? Ta faɗa tana ƙarasowa cikin gurin. Kallo ya koma sama, wannan shi ake kira da Ali ya ga Ali. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.